أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, masallacin Mamox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da taimakon Allah yammacin Asabar 20 ga watan Safar miladiya ta 1444 da kuma shine zo daidai da 17 ga watan tara miladiya ta 2022. Ci gaba da karatu mana littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi sabon babi. Babu ma ja'a fi salati duha, haka ne? Babin da zai karantar da mu irin sallan wala har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukan wata sallah da ake yin ta a bayan fitowar rana, daga lokacin da rana ta zama farasal babu ja a jikinta, har zuwa kafin rana ta take, kinan zuwa lokacin da masallaci sun hana yin sallah, duk nafilar da aka yi ta a wannan tsakanin sunanta walaha. To amma za mu yi ta muƙaddima tsakanin yau zuwa rana ita yau akan ita karan kanta sallar. Tana da saɓani mai faɗi a wajen malamai. Wasu suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallan walaha ba. Kuma wannan kada kai tsammanin malamai ne suke da wannan saɓanin. Wani saɓani ne tun da kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ma har da matar manzon Allah. Nana Aisha radiyallahu anha an rawaito maganganu guda biyu daga wajenta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban taba ganin yin walaha ba, na baya walaha. Kuma an sake rawaitowa kuma ta ce yana yi. Sannan akwai sahabbai da yawa da ba su yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin walaha ba. Wasu kuma sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin walaha. To wannan masalar za mu warware mu gani cikin malaman da har yanzu akwai wanda suke ganin cewa manzo Allah bai yi walaha ba, da kuma malaman da suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin walaha. Da haka za mu tantance wayannan maganganu guda biyu, daga nan sai mu tsinduma cikin babin insha Allah. Akwai riwaya da aka samu game na fara daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tunda nake a zamana da shi, tun daga muka yi aure har zuwa komawarsa ga Allah, ban taba ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yin walaha ba, amma sai dai ni kuma ina yi ba, amma shi manzon Allah ban taba gani na yi ba. Kuma kwanan Nana Aisha radiyallahu anha, kwanakin da manzon Allah ke mata ya fi kwanakin da yake sauran matansa. Ita manzon Allah kwana biyu yake a gidanta, saboda kwananta ɗaya da kuma kwanan Saudatu bintu Zam'a. Amma duk sauran matan Annabi na musu kwana ɗai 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 ne. Da tace ba taɓa gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yin walaha ba, amma ita dai tana yi. Abdullahi dan Umar an tambaye shi cewa shin kana yin sallan walaha ya kai dan Umar? Yace ba na yi, baya yi. Aka ce to babanka fa Sayyidina Umar yana yin walaha? Yace a babana ma Sayyidina Umar baya yin walaha. Aka ce to Sayyidina Abubakar Siddiq yana yin walaha? Yace a shi ma baya yin walaha. Aka ce Annabi na yin walaha? Yace Annabi ma baya yin walaha. Wanda ya ce fatawar Abdullahi dan Umar shi ma. To amma akwai maganar da ruwayar Ummu Hani Fakhita yar Sayyidina Ali take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ran da ya buɗe garin Makka, ran da aka yi Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidanta. Da yake malaman asirul maghazi suka ce idan ka fito a masallacin harami a wancan lokacin, in ka tsallake hanya da ke jikin masallacin harami, kana tsallaka hanya to gidan Ummu Hani Fakhita shike kallon masallaci. Da haka ƴar uwar mu sallallahu alaihi wasallam ce, da babanta Abi Talib da baban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wa da ƙani ne. Ita da manzo Allah haka kenan suna yan wa da ƙani. To manzo Allah sai ya shiga gidanta yayi wanka. Da yayi wanka tace sai na ga ya sallaci raka'a takwas. Wanda raka'a takwas da ya tace ban taba ganin sallar nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ba wadda manzo Allah yayi ta babu tsawo. Kina ya sassauta wajen yin ta babu tsawo, amma kuma idan ya zo yin ruku'u zaka samu zai yi ruku'u cikakke, in ya tashi yin sujjada kuma zai yi sujjada cikakkiya, amma ba ta da tsawo kamar yadda muka sani ma kisa ya saba yin sallah doguwa da muke ta karatu a baya a kansu. Tace masalla alaihi sallam baya irin wannan sallar ba ita na ga yayi ba, da haka yayi sallah ce gajeriya, amma kuma sai dan ya zo yin ruku'u zai cika ruku'unsa, in ya zo sujjada zai cika sujjadarsa. Abdullahi ibn Shaqiq wanda na yi magana akan shi satin da ya wuce ko mai magana akan wanda baya sallah ba musulmi ba, ya ce ya tambayi na Aisha radiyallahu anha game da shin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam sallatin sallan walha ne? Tace a Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallatan walha. Inji na Aisha, Annabi bai sallatan walha sai dai idan yayi bulaguro, ya tafi wani yaki ko ya tafi wani bulaguransa, in ya dawo gida to wannan nafilar da manzo Allah yake yi nafilar dawowa ce daga bulaguro, sai wasu suka yi tsammanin walha ne. Galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar wasu shine idan manzo Allah ya dawo daga bulaguro in yayi dare to baya shigowa gida, har ma ya hana mu ya ce idan kai dare a hanya to kada ka dawo ka faɗo wa iyalanka lokaci guda tsakar dare, sai ka kwana a Benishek ko ka kwana a Auno ko ka kwana a Jimtilo. Idan baka da abin shimfiɗa sai ka roƙi mutanen garin su baka baje, sai ka kwana. Idan garin Allah ya waye sai ka shigo iyalanka. Manzala ya ce matar da bata ɗan kintsa ba za ta ɗan kintsa, wadda bata ɗan gyara ba za ta ɗan gyara, wadda take ɗan buƙatar ta ɗan gyaggyara jikinta za ta gyaggyara jikinta. Da haka amma idan ka faɗo mata sai ka ga abin da zai tayar ma hankali. Ba ana nufin za ka ganta da wani namiji ba, a'a, sai ka ganta dai hakan nan kaca kaca daka daka kai babu. Ka gane? Gashi kana nan mijinta ka dawo daga bulaguro, ko ka samu kanta babu kitso, jikinta ba a gyara ba, jikinta kaza babu aski, duk ba kyan gani. Manzo Allah ya ce sai ka ga abin da baka son gani. To manzo Allah idan ya zo bakin gari sai ya dan ya da zango, sai a yara mutanen gari su kawo labari cewa annabi ya dawo yana bakin gari. A can manzo Allah zai kwana. To da safe sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gari, in ya dare baya shigowa. Kina ga galibi lokacin da manzo Allah yake shigowa gari yana shigowa ne a baya ta riga ta take. To a lokacin manzo Allah ya shigo gari dama ka'idarsa shine bai zuwa gida kai tsaye. Annabi sai ya zo masallacin shi ya zauna, ya ji bukatun mutane a bayan barinsa gari, wani na da buƙata a biya masa buƙata, wani kaza wani kaza, sai ya gama solving problems ɗin mutane gaba ɗaya. Annabi sai ya sallah a masallacin nafilar, Allah ya dawo da shi gida lafiya, ya gode wa Allah, sannan sai shiga gida wajen iyalansa. To shine take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayin walaha, sai dai in ya dawo a bulaguro to wannan shine sai yayi a nafilar da yake yin ta a masallaci. A sannan har ma Abdullahi ibn Shaqiq ya cewa na tambaye ta shin manzon Allah yana hada tsakanin sura da sura idan yana karatu, kine ya gama wannan sura shiga wannan, tace eh yana yi, amma yafi ni a al-mufassal, kenan kana daga hujurat zuwa ƙasa. To amma wannan riwayar ta Abdullahi ibn Shaqiq tana cikin Sahih Muslim tabbas. Akwai riwayar Aisha da kanta, ita ma tana cikin Sahih Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan nafilan walaha raka'a huɗu, kuma yakan yi ƙari ma gwargwadon abin da ya so daga raka'a hudun. Kaga yanzu daga Nana Aisha an samu hadisai guda nawa? Biyu. Ɗaya ta ce baya walaha, ga wannan kuma ta ce yana walaha, duka kuma suna cikin Sahih Muslim insha Allah. A sannan akwai wayar Ummu Hani tana cikin Sahih Bukhari da Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallah a bayan rana ta dan taso, lokacin da ya fito Makka, kinan gari ya waya, rana ta fito ta zama babu ja a jikinta ya farasol.
Ya sallaci raka'a takwas a gidanta, inji Ummu Hani. Tace kuma wa zalika duhan, tace wannan sallar da manzon Allah yayi a lokacin walaha ne, sallan walaha da kuke cewa nafilatu shuruq ko salatu shuruq, ita ce dai wannan walahaddi manzon Allah yayi ta. Akwai riwayar Anas dan Malik yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah yayi bulaguro, suna tare da Anas dan Malik, ya ce na ga sallallahu alaihi wasallam ya sallaci a sallar walaha a halin bulaguransa. Naga ya sallaci raka'a ɗai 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 har raka'a takwas. Lokacin da masallaci sai ya gama sallar gaba ɗaya, wannan raka'a guda takwas ɗin, sai yake cewa na yi wata sallah ne, sallar mai kwaɗayin abin da yake hannun Allah, kenan mai kwaɗayin rahama, kwaɗayin lada, kuma sannan mai tsoron azabar Allah, mai tsoron abin da uƙubar Allah. Na roƙi Ubangiji na ya bani abu guda uku, ya bani guda biyu amma ya hana ni guda ɗaya. Na roƙe shi kare kashe al'ummata da annoba a lokaci guda. Allah ya turo mana Ebola ta Ebola ce mu gaba ɗaya, ko Allah ya turo mana corona ta corona ce mu gaba ɗaya. Allah ya roƙi, manzo Allah ya roƙi Allah ya ce kare kashe al'ummar sa bisinin, da annoba da za ta zo ta kashe mutane a lokaci guda. Za ka samu idan wani wajen da ana yi, wani wajen lafiya, wani wajen ana yi, wani wajen lafiya, wani wajen ana siyasar ta ba a gama ba, to mun yi ƙuri'a har mun ba mun gama ƙuri'a ta ba. Eh, siyasar wani wajen ta ƙare, siyasar wani wajen siyasar ba ta ƙare ba. To haka. To ka gani wani wajen ana yi, wani wajen ba a yi, haka ne. Sannan na roƙi Ubangiji na cewa kada ya ba wa abokanan adawa, kada ya ba wa abokanan adawa dama akan al'ummata, kenan kada ya ba wa arna nasara da rinjaye akan al'ummata. Allah maɗaukin sarki ya bani wannan. Sai na roƙi Allah kuma cewa kada Ubangiji ya sanya gabarsu a tsakankaninsu, kada Allah ya sa ya zama baka so na, bana son ka, kana jin haushi na, ya zama gabarsu ne, kada gaba ta fara a tsakaninsu, saɓani fara a tsakaninsu. Sai Allah ya ce a'a, wannan din ba zai yi ba, dole tsakaninsu dai wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Za a dinga dan samun saɓani hakan nan, ka dinga ji kana dan jin haushi haushi na, ka gane ai, yakan iya faruwa, amma nan Allah na san ba wani ba mai jin haushi na. Eh, in akwai daga hannu mu gani sai mu ba shi haƙuri. Allah ya sa mu dace. To wannan dole sai wannan tsakanin al'ummar manzala za a samu, zaka samu gashi wani zaka samu ba abin da ka masa amma bai san ka, bai Allah bai ya roki Allah kada ya sa kiyayyarsu da gabarsu da kin junansu a tsakaninsu. Allah ya ce a'a, wannan din ka bar shi, wannan din yana nan, saboda malamai sun cire masa abubuwa da yawa da yasa Allah madauki sarki bai kaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan yi roki Allah madaukakin sarki abu, Allah madaukakin sarki ya ki bashi wannan abin da ya roka. Ga hadisi, na roki Allah abu guda uku, ya bani biyu, ya iya ban ɗaya. Da haka manzala da kanshi yakan roki Allah madaukakin sarki abu saboda wani maslaha na Ubangiji, wani masalih da Ubangiji ne ya sani, Allah madaukakin sarki ya sani, Allah ya san gaibu. Da haka sai ya hana manzo Allah ba wai dan wani abu, a'a, saboda wata maslaha da Allah madaukakin sarki a cikin bayinsa. Sannan akwai ruwayar Zazan daga Nana Aisha radiyallahu anha yake cewa na tambaye ta, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin walaha? Tace ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci walaha wata rana. Da ya sallaci walaha, ita Aishan fa da take cewa ba taɓa ganin yayi ba. Zamu zo wannan hadisin, za mu zo magana kan shi. Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci walaha, sai na ji ya ce Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka ji kaina, wa tub alayya, Allah ka yi min ga kamun kankarar zunubaina, Allah ka na tuba, Ubangiji Allah ka karɓi tubana, ka yafe min laifuffuka na, innaka antat tawwabur rahimul ghafur. Allah kai ne mai gafara zunuban bayi, Allah kai ne mai jin kan bayi, Allah kai ne mai lulluɓe zunuban bayi, ya zama ba za ka kama su da wannan laifin ba. Allah ka lulluɓe mana zunuban mu. Tace haka na ji manzo sallallahu yana ta faɗin wannan addu'ar, yana ta yi. Tace ina lissafawa har sai na ji yayi kafa 100. Yayi kafa 100, Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahimul ghafur. Tace sai da na ji yayi kafa 100 ina lissafawa a bayan yayi sallan walaha. Akwai riwayar Abi Amr bin Dharr daga Mujahid. Mujahid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya sallaci sallan walha raka'a biyu, kuma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallan walha raka'a huɗu, an samu Annabi ya sallaci sallan walha raka'a shida, an samu ruwaya manzo Allah ya sallaci sallan walha raka'a takwas. Mujahid ya ce duk wannan adadin mun ji shi daga bakin sahabban manzo Allah daban-daban. Wani ya ce mana Annabi ya sallaci walha raka'a biyu, ya ga manzo Allah yayi biyu ne. Wani ya ce ya ga Annabi yayi huɗu ne. Wani ya ce ya ga Annabi yayi shida. Wani ya ce ya ga Annabi yayi takwas. Akwai riwayar Abi Dharr, riwayar Ummu Zar. Ummu Zurra take cewa ra'aytu Aisha radiyallahu anha. Ummu Zurra take cewa na ga Aisha radiyallahu anha tana sallata sallan walaha. Na Aisha maman mu radiyallahu anha tana sallatan walaha wa taqul, har ma na Aisha ke cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu illa arba'a raka'atin. Tace amma wannan sallan walaha da ku ina yake Ummu Zurra, ni abin da na ga manzo Allah yana sallata na walaha raka'a huɗu ne. Aisha ke cewa ni raka'a huɗu na ga Annabi na sallatan walaha, da kai ki gani na wuce huɗu ki tsammanin adan da ke ga yana shi manzo Allah yake, a'a ni dai wanda na ga manzo Allah yana yi shine raka'a nawa? Huɗu. Ita Aisha da ke cewa manzo Allah baya walaha. Akwai riwayar Ibn Jubair, Jubair ibn Mut'im, Jubair ibn Mut'im sahabi yake cewa ya rubuta daga babansa cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan walaha. Baban Jubair ibn Mut'im ya ce ya ga Annabi da idansa, ba labari aka bashi ba, shi din ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idansa yana sallatan sallar walaha. Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan walaha raka'a shida, inji Jabir. Yace man sallallahu alaihi wasallam na sallatan walaha, ya ce adadin da na sani Annabi na sallatan walaha ya kai raka'a shida. Kaga wannan suna tabbatar mana kenan manzo Allah na yin me? Walaha. Akwai riwayar Ummu Salama radiyallahu anha, matar Maiki sallallahu alaihi wasallam, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan sallan walaha. Tace na taba irgawa sai na ga ya sallaci walaha raka'a 12, raka'a 1 2 raka'a 12. Irin wannan riwayar an rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma tace Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga yana sallatan walaha raka'a 12. Akwai riwayar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan sallan walaha, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akwai riwayar Ibn Jubair daga babansa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan walaha. Akwai riwayar Aisha radiyallahu anha da ita da Ummu Salama da Ummu Hani suke cewa gaba ɗayansu, Ummu Hani, Aisha radiyallahu anha, Ummi Salama, dukkan su uku, kamar da Al-Hakim ne sabo ta a cikin Al-Mustadrak, cewa dukkan su ba labari ba, da idan su kowace ta ga manzon Allah na sallatan walaha. Aisha tace ta ga Annabi yana sallatan walaha. Ummu Salama tace a gidanta ta ga manzon Allah na sallatan walaha. Ummu Hani tace a gidana na ga manzon Allah na sallatan walaha. Akwai riwayar Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga yana sallatan walaha raka'a shida. Akwai riwayar da ke cikin sahihain daga Abi Hurairah radiyallahu anha yake cewa ba ma bayan ma sallatar da manzon Allah ke yi wa walaha, bayan ma shi Annabi yana yi, saboda ƙarfi da girma da darajar sallan walaha, manzon Allah har wasiya yake ba wa sahabbai su dinga salatan walaha. Wasiya. Abi Hurairah yake cewa ausani khalil bi thalathatin lam adahuma ma ishtu, hadisin Muslim. Yace badadayina masoyina abin ƙaunata ya min wasiya da in kiyaye abubuwa guda uku matuƙar ina da rai kada in yi yadda in ba su. Na farko sai yake cewa in yi azumi guda uku a kowane wata. Wannan kuma zaɓinka. Wannan ba ayyamul bid ba ne, shi daban. Shi yasa malamai suka ce a cikin wata akwai azumin muka da idan mutum yana so ya azumi da yawa. Saumi salasati ayyamin, idan kana so zaka yi kai guda uku a farkon wata, in ka ga dama zaka yi sa a tsakiyar wata, zaka yi sa a ƙarshen wata, ka ga dama ka ɗauki ɗaya a goman farko, ɗaya a goman tsakiya, ɗaya a goman ƙarshe. Shi yau mai talatati ayyam min kulli shahr daban. Ayyamul bid su kuma shine fararen ranaku 13, 14, 15, su kuma daban.
To wannan na Abi Hurairah ba ayyamul bid ba, yana magana ne akan salasu ayyamin min kulli shahr. Shi daban ne. Shi da manzo Allah yake cewa idan kana yin su a kowane wata, idan kana yin azumi guda uku a kowane wata, daidai ke da ka shekara kana azumi, saboda alhasanatu bi ashri amsalha. Idan kai azumi ɗaya za baka azumi ladan azumi 10 ne. In kai azumi uku za baka ladan azumi 30 ne. Da haka to wannan shine ruwayar Abi Hurairah. Wannan yake cewa manzo Allah ya ce min in kiyaye azumi guda uku, wasiya ya min kiyaye azumi guda uku a kowane wata, sannan in kiyaye raka'a guda biyu a lokacin walaha, rakatai duha, in kiyaye kar in yadda in yi sakaci da su, kar in yi wasa fa da yin nafila raka'a biyu a lokacin walaha, sannan kuma in dinga yin wutiri kamun na kwanta. Kada na yadda na kwanta bacci har sai na yi sallan wutiri na, imma raka'a ɗaya, imma uku, imma biyar, imma tara, imma 11. Wannan mu yi tafsirin su ko a baya sosai. Da aka ya ce kada in kwanta bacci har sai na yi su. Amma malamai suka ce idan har kana da tabbacin zaka tashi sallar dare, to ka yi su a ƙarshe shi yafi. Manzala yake cewa ku sanya sallar ku ta dare a ƙarshen dare, ku sanya sallar ku a ƙarshen dare ta zanto ita ce wuturin ku. Da haka manzala ya tattauna da Abdullahi da Umar dan Khattab da Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Yace ya kai Sayyidina Umar, da shi kake yin walaha abin nan wuturinka, wuturi? Sai ce ya manzo Allah, ni sai ƙarshen dare in na tashi zan yi sallar dare na sai in yi wuturi na. Manzo Allah ya ce daidai ne. Kai fa Abubakar? Sai ce ni kuma ya manzo Allah kafin na kwanta bacci nake yin wuturi na. Kaga yanzu kenan ko da Sayyidina Abubakar ya makara, kaga bai da matsala, ya riga ya yi wuturin sa ya kwanta. To ana sai zaman a rayuwarka ne kada kana wasa da wuturi, saboda Allah yana son tina kaunarta. Inna Allah witrun yuhibbul witra. Allah madaukin sarki mara ne, yana son mara. Sai malami suka ce ga abubuwa diwa Allah mai da su mara ai. Yanzu ka ko sakin aure ai uku ne ba? At-talaqu marratan fa imsakun aw tasrihun san. Yawa in kai biyu kaga shi biyu ai even number ne. To na ukun nan shine mara din. Eh, Annabi Khadir da Musa ma da suke da kaga aran gama nawa aka yi? Ai uku ne ai ko? Sun shiga kwale-kwale ya fasa. Abu na biyu ya kashi yaro, ya ce to kaga in sa'altuka an shay'in ba da fala tusahibni. Da ya tambaye shi ya so mai dabara, kuma shi ma annabin Allah ne. Ya ce a'a, to yanzu mutanen da ka dan taimaka musu me yasa gashi kaga ba su ma ba mu makwanci ba, me yasa ba za ka dan karɓi ladan daga wannan garin ba? Tambaya mar da wayo ai. Sai ce in hadha firaqu baini wa baini, wannan shine rabuwa ta ni da kai. Kaga shi ma dama nawa ya bashi? Uku. Sallar da ta rabe tsakanin sallolin yini da sallolin dare, magariba raka'a nawa ce? Uku. Da haka zaka samu musulunci yana ba da kulawa ƙwarai da gaske ga mara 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 mara, saboda Allah madaukin sarki ɗaya ne, yana son abu mara. To shine yake cewa kada in yi kwanta bacci har sai na yi wuturi na. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Abi Dharr, hadisin da muna karanta shi sosai a cikin Arba'un Nawawiyya, manzo Allah yake cewa kowane wayewar gari dan adam yakan waye gari yana da gabbai a jikinsa. A wata riwaya yana da gabbai guda 360. Kowane gaba da ka sani mafsal gaba kana da 360. To kowace gaba guda ɗaya Ubangiji na buƙatan ka ba da sadaka a madadinta, kai mai gabar. Allah ya ɗaura maka ba da sadaka a madadinta. Yusbihu kullu ala kulli salama min ahadikum sadaka. Kowane wayar gari ɗayanku a kowace gaba da ke jikinsa ana buƙatar ya ba da sadaka a madadinta. Shine ka fita a haƙƙinta ranar kiyama, Allah ba zai tambaye ka cewa wannan gabar a rana 19 ga watan kaza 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 baka min godiya a kanta ba. Na baka ita amma baka min godiya akan baka ita ne ba. Sai manzo Allah ya ce fa kullu tasbihatin sadaqa. Cewa da zaka yi subhanallah to sadaka ne. Cewa da zaka yi alhamdulillah sadaka ne. Cewa da zaka yi la ilaha illallah sadaka ne. Cewa da zaka yi Allahu akbar sadaka ne. Manzo Allah ya ce idan ba za ka iya yin wayannan albaqiyatus salihat din ba, ba za ka iya ba. Kuma wallahi kawai wasa muke da su fa. Idan kana so malam ka tara kanka lada da yawa, wallahi ka kama su. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Da haka yafi yawan lada a wajen Ubangijinka, suna da matuƙar lada. A ruwayar Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Idan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, manzo Allah yake cewa ladan da Allah zai baka yafi yawan adadin abin da rana take dagowa ta haska a cikin duniya. Yanzu iya mutane kaɗai a duniya ana maganan biliyan nawa yanzu, biliyan nawa mutane kaɗai, banda ƙwari, banda dabbobi, banda tsuntsaye, banda bishiyoyi, banda halittun Allah da babu wanda ya san su ma sai Allah ɗin. Akwai halittun Allah da ilimin ɗan adam bai isa ya hango inda suke ba, kuma suna nan suna wa Allah madaukin sai ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Idan Allah ya so kuma sai kawo su zanto azaba ga bayi. Dan haka Allah madaukin sarki yana so a wannan gaban ka dinga ba da sadaka. To idan har yanzu ba za ka iya kai wannan baqiyatu salihat din ba za ka iya ba. To manzo Allah yake cewa dukka wannan ayyukan da aka rawa magabbanka guda 360, idan da zaka sallaci sallan walaha raka'a biyu, sallan walaha raka'a biyu, manzo Allah ya ce sun wadatar daga wannan nauyin da ke kan gabanka gaba ɗaya, ka sauke haƙƙin gabanka duka. Wannan hadisin da yake suna cikin Arba'un Nawawiyya, Masal Samin da yake sharhin Arba'un Nawawiyya, sai yake cewa a wannan hadisin akwai wani ilimi da yake nuna mana cikakken annabtan manzon Allah. Ilimin min alamin nubuwa. Duk sallar da kake yi, in dai za ka yi sallar gaba ɗayanta a irin yadda manzon Allah ya karanta maka, ka tsaya, ka yi kabbara, ka ɗaura hannu a ƙirji, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka ɗago, ya ce gaba ɗaya gaɓoɓinka guda 360 nan kowace sai ta motsa. Ya ce na daga cikin sirrin da ya sa idan ka yi sujjada inda kaɗai gaɓar da ke jikin da ba ta motsawa, ya ce su ne yatsun ƙafarka. Su za ka samu galibi a tsayuwata ba su aiki, ai suna nan a shimfiɗ ne, ka kula? A ruku'una ba su aiki. To a sujjada ta idan ba dan annabi ya ce ne haka ba, to za a wayi gari ka gama sallah su ba su yi aiki ba, sai aka to idan kai sujjada kan lankwasa su ma dai zama sun yi aiki. Allah sa mun gane. Kaga kenan kowace gaba a jikinka ta motsa bayan ka lokacin da kai ruku'u ya lankwashe, spinal cord ɗinka sun yi boring sun lankwasa, ka ɗago ya lankwashe. Da haka kowace gaba idan kana sallah a jikinka tana ansawa. To wannan ansawa da take kowace gaba, Ubangiji na baka lada a madadinta. Allah yana son bayinsa ba. Shi yasa Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Me Allah zai yi da azabtar da ku in dai kuna bauta masa? Me zai yi da azabtar da ku? Yanzu wannan sallar da kake bayan a baka ladan sallah, kowace gaba ta motsa ana baka lada akan wannan gaba 360 fa. Allah mun gode maka. To manzo Allah yake cewa yanzu idan kai sallan walaha nafila raka'a biyu, to ya isan maka daga dukkan nauyin da ke kan gabbanka. In ka kula kina a wannan riwayar manzo Allah ya kwadaitar ayi mi walaha. Akwai riwayar Mu'az ibn Anas al-Juhani yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya zauna a inda ya sallar asubahi, kai sallar asubahi sai ka samu waje kai zaman dirshan a masallaci, baka tashi ba kana ta azkar ɗinka ko kana ta karatun Qur'aninka ko kana ta nafilfilinka, kana dai zaune, ba a nafila bayan, afwan, ba a nafila bayan asuba, kana zaune kana ta azkar, kana zaune a masallaci, baka dai fita ba, ba abin da ya riƙe ka illa kana jiran rana ta fito ta yi haske ya zama babu ja a jikinta. Matsala ce da rana ta fito sai ka sallaci nafilan walaha raka'a biyu rak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma a zaman kan nan baka faɗi komai ba sai alkhairi, baka yi zagi ba, baka yi batsa ba, baka yi komai ba, baka yi wani wargi ba. Manzo Allah ya ce zunubanka da kake da su gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki zai kankare masu koda sun kai kumfan teku yawa. Idan kai ka samu teku ta ambaliya, kumfan da take tayarwa ya fi ruwan da ke cikin ta yawa. To in zunubinka ya kai kumfan teku yawa, to Allah zai yafe mashi. Kaga kuma kwata kwata zama minti nawa zaka yi yanzu? Shuruk nawa ne yanzu? Nawa ne shuruk? 6:15? 6:15? To kaga ana yin sallah biyar ko bai kai ba? 5:40 wani abu. 5:47 ne ma ba? To ka gani kwata kwata an yi sallan asuba ka fito masallaci ƙarfe 5, an yi sallah 5 ko 5 minti 10. In kai zama awa ɗaya fa malam ka kwashe wannan ladan.
Ka kwashi gaba ɗaya. Amma saboda shi ɗan ba zai taɓa barin ka kwashi wannan ladan ba, kana gama sallah asuba sai ka ji ya fara samu wani gengedi gengedi. Ba zai barka ba, Allah ba zai barka ba. Kuma sai ka koma gida wani lokaci ka sa wayarka a gaba, kana chatting, kana Facebook, kana WhatsApp, Twitter, Instagram, har ƙarfe 8 baka tashi, kai baka yi baccin ba, kai baka yi karatun Qur'anin ba, kai kana nan kana ta danne da babu abin da ka karu da shi sai zunubi da ka ɗiban makanka. Ba gaskiya ba ne? To amma yanzu idan an ce ka zauna a masallaci, ka ce to ai kafa ta za ta gaji. Wani ya ke cewa wai in ya zauna a masallaci kafa shi za ta gaji. Dan Allah, ba fa sallah ake ba, me ya kawo kafa ta gaji? Yanzu a zaman mun nan waye kafa shi ta gaji? Amma da yake dai ka san shi shedan yana da tarko da yawa, sai ya gaya ma wani abu daban. Kaga lokacin ma baya tafiya, kana ta kallon agogo, kana ganin ƙarfe 6 ma ta ƙi ma, ranar ma ta yau ta ma ki fitowa dai. Haka shedan ne kawai yake munanan ma tunani kawai. To manzo Allah ya ce za a gafarta ma zunubanka ko da ya kai kumfati. Kaga a wannan ruwaya manzo Allah ya kwaita da mu mimi sallar walaha. Akwai ruwaya daga cikin Muslim Ahmad daga Nu'aym ibn Himar yake cewa ya ji manzon Allah da kunnensa yana cewa Allah madaukin sarki yana cewa yabni adama, Allah ya ce ya kai dan adam, la ta'jizanna an arba'i raka'atin fi awwalin nahar. Ya kai dan adam, wannan Allah ne yake gaya maka fa, ya kai dan adam, kada ka gajiya, kada kai sakaci da yin nafila raka'a huɗu a farkon yini, ukfika akhirahu, ni kuma ƙarshen yinin Allah ya ce zan tsare ka. In ka kiyaye kana min nafila raka'a huɗu a farkon yini, Allah ya ce ni kuma zan tsare ma ƙarshen yinin, kada ka damu wannan, bar ba matsala a hannuna, bar mu zan kiyaye ma shi. Kaga kenan idan kana neman kariya daga sharrin masu sharri, min sharri kulli dhi shar, in kana yin sallan walaha raka'a huɗu a farkon yinin ka, wannan yin naka gaba ɗaya Allah madaukakin sarki zai kiyaye maka. Shi yasa zaka na ganin wani bawan Allah bai da malami, bai da boka, bai da ɗan tsubu, bai da komai, kawai ya riƙe Allah sau da ƙafa, ya riƙe Allah ƙam ƙam ƙam, wa tasimu bi hablillahi jami'an, ya riƙe igiyar Allah ƙam ƙam ƙam. Wallahi ana ta yin abin da za a yi an kasa yi masa komai. Ayi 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 an kasa maka komai. Akwai wata mata kishiya da kishiya ne, kishiya da kishiya ne. Ita kishiyar ɗayar tana bin bokaye. Idan ta je ta karɓo maganin bokan, ta sai da kayan ɗakin ta gaba ɗaya sai da ya ƙare. Ka san muna ganin masifa fa malam, wallahi al'azim muna ganin masifa. Wani abin da zaka gani ranar sai hana ka bacci. Yanzu ne gama wani kes sai na kusa hawaye. Wallahi malam, matan nan da muke wannan magana da ita tana da kishiya, kishiya ce take gaya min. Sai zama ita kishiyar ba ta da aiki sai azkarus sabahi wal masa, la ilaha illallah guda 100 a rana, subhanallahinta, istighfarinta, salatin annabinta, sallan walahanta, rawatib ɗinta, Allah kawai ta riƙe. Ita kuma ɗaya muguwar tana ganin Allah bai iya ba, boka ne ya iya. Duk mutumin da ya san Allah ne ya halicce shi kuma yana wa Allah sallah, amma yana ganin yanzu matsalarsa ba sai ya gaya wa Allah ba, yana da wani wajen dabara ba, yana ganin ya rina wannan hanyar ba ne? Ko ba gane karatun ba? Kai yanzu da kai da Allah wa kake kukanka? Allah madaukin sarki bana, la malja wala manja minka illa la hawla wala quwwata illa billah. Allah kake mai da kukanka. Akwai da shi bai gane da wannan ba, bai gane ba, bai gane ba. Bokan sai ya je ce a kawo kaza, za ta kawo. Sai da kayan ɗakin ta kafi ya ƙare. Rana ɗaya matar ita wannan muguwa sai ta fake a jikin windan ita wannan bayar Allah ta ƙwarai ɗin. Ta yi walaha, sai ta ɗaga hannu tana kusiyu, falaki da nasi, tana cewa ya Allah, dukkan mai nema na da sharri, Allah ni bana neman kowa da sharri, Allah kai ka san wanda yake na da sharri, Allah ka ganar da shi ya dina, Allah in na cutarwa ne kada ka miyar mishi kanshi dan zai cutar da shi. Kaga zuciya mai kyau fa. In kai ne kake cewa man aradna bi kaidin aw sharrin aw makrin aw hasarin, Allahumma rudda kaidahu alayhi. Missile Allah mai da masa kayansa kansa. Amma ita fa a'a, kada ya cutar da ita kuma shi din kada Allah ya miyar masa kansa.
Akwai bayan Allah na ƙwarai. In zuciyar in dai ka je ka zuciyarka kalbin salim ce, ba za ka so a ce mutum ya ma abu ma ya same shi ba ko? Eh fa Allah ka san mana to. Eh wani in ya ƙure ka sai kana ganin aya dan ɗana ne. Eh ko da kaɗan ne ɗan ji kaɗan dai shi ma dai, tunda shi ma ya nufaci ya cutar da kai. To maza Allah yake cewa Allah madaukakin sarki zai tsare ka. Allah ya ce da kaina, Allah ya ce ni nake shirinta muku haka, zan tsare ka ƙarshen yini. Akwai riwayar da ke cikin Jami'ar Tirmizi da Sunan Ibn Majah daga Anas, ya daga ta zuwa ga Manzon sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan mutumin da ya sallaci raka'a 12 a yini, Allah madaukakin sarki zai gina mishi katafaren gidan bene a gidan aljanna. In dai ka sallaci raka'a 12 sallan walaha, man salla duha, man salla duha 12 raka'a, wanda ya sallaci walaha raka'a 12, banallahu lahu qasran fil janna, Allah zai gina ma katafaren gida a gidan aljanna. Ba magana flat ba fa, bene Allah zai gina maka a gidan aljanna. Ka ƙara hawa sama ai ko, saboda ka daura zuciyarka. Shi yasa Abu Ammar ne suke cewa ta salatul awwabin, duk mutumin da kaga ya riƙe walaha baya wasa da ita, yana yi akai akai. Malamai diwa suna cewa kai in baka walaha a babin imani, kada kai tsammanin nashi naka yi ne, akwai tazara. Dan sallah ce da ba mutumin da yake juranta a tsakanin da Allah sai wanda ya dage. In lokacin nema ne, in manomi ne yana noma lokacin noma ya ɗau zafi, in dan kasuwa lokacin yana bana hada-hadan ba da kaya, idan ma'aikaci lokacin yana aikin sa. Da haka a lokacin zaka samu lokacin ne galibi dan adam babu abin da yake zuwa a gaban sa illa neman duniya da neman abinci. Amma kai a hakan ka kiyaye, ka daure, ka jure, ka matse, kake ba wa Allah wasu lokuta a cikin ranar lokutan da ya baka kake masa bauta. Yasa manzo Allah ya salatul awwabin, sallar bayi masu komawa ga Allah. In kana walaha to imaninka kullun zai na karuwa ne, kullun imaninka zai na hauhawa. Malamai sukan ba da shawara idan sabon Allah ka yayi yawa, kana yawan sabawa Allah, idan ka lazimci abubuwa guda uku suna taimaka maka. Abu na fari shine idan ka ga maraya kana shafa kanshi, kana shafa kan maraya, yana sirantar da zuciya. Ai ka san yaron nan ba laifin da yawa Allah, Allah ya ɗauki baban shi. In kana da yara wata ran zaka na ji taba kanshi, zaka na cewa wata ran zaka tafi bar yaranka. Daka inda baban wannan yaron ya je kuma wata ran zaka je ka, zuciyarka da zanto siririya. Abu na biyu shine ka yawaita yin sallan walaha. In kana yawaita yin sallan walaha zaka samu zuciyarka tana ƙara yin haske, fuskarka na ƙara yin haske, kana ƙara lafiya, kana ƙara samun farin ciki da walwala in dai ka kiyaye. Sannan malamai suka ce ka lazimci cin halal, ka daure ka kama cin halal, kada ka yadda wani abu na haram ya gifta ma ka ci ka ciwo kanka masifa. To sai ga Allah sarki na inshirahu sadr, kana samun yalwar zuciya, kana samun jin daɗi, kana samun kwanciyar hankali. In dai musulmi ne, duk yadda zuciyar shi ta bushe, lokacin da zai ci abin da ba halalinsa ba, zuciyarsa tana gaya masa wani abu haka. An gane ai, za ta na ɗan gaya mashi wani abu haka. Akwai wani da aka yi ɗan shi ne ban labari, ɗansa da cikinsa ya ɗan saci kuɗin gwamnati haka. Da ya saci kuɗin gwamnati, sai wani abokin shi yake ɗan mai nasiha, ya ce wai kai mutane ba da ba suna manta za su mutu kaza kaza. Sai shi to kaya za mu ci mu saci kuɗin gwamnatin ba? Ya ce a lokacin da muke ci ma muna cin mun san kaya muke ci, amma dai dole dai kayan nan ɗin tafi akan kayar yunwa. Kenan wannan ɗin ya ɗan fi jin da wai da yunwa ta dame shi. Allah ka tsare mana imanin mu. To manzo Allah yake cewa Allah zai gina ma makikin gida a gidan aljanna. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Muslim daga Zaid ibn Arqam, yake cewa ya ga wasu mutane suna sallatan walaha a masallacin Quba. Zaid ibn Arqam ya ce da na ga suna sallatan walaha a masallacin Quba, sai yake ce musu wai ba ku sani ba sallar da kuke nan madalla da ita, amma ba ku sani ba cewa yinta ba a wannan lokacin ba ya falala. Kenan ya ganta, ya ga suna sallatan walaha kamar ka ce 7 rana ta yi haske, 8, 9, irin su 10. Sai ke cewa wannan sallar da kuke sallata ba zan ba ku wani labari ba, sallatanta a lokacin da ba wannan ba ya falala. Salatul awwabin, ita sallar bayi masu komawa ga Allah, hina tarmadul fisal, lokacin da rana abin nan sahara ta ɗau zafi take yin kaman ruwa-ruwan nan. Lokacin da rana ta yi zafi kaman 11, 12 kafin rana ta take, to lokacin a sallace ta tafi tsada, saboda lokacin ka kana da daman da idan ka yi ta za ka yi rawatib ɗinka, muka ce ko za ka samu daman yin azahar. Kuma lokacin al'amura sun fi ɗan ɗaukan zafi wajen hada-hadan neman abinci, in ka haƙura ka zo kana sallah, to gwargwadon abin da ka bari ƙimarsa da darajarsa a idonka, gwargwadon yadda kake ƙara samun ɗaukaka a wajen Allah dan ka bar abin da ka fi so dan ka zo ka yi abin da Ubangiji ya fi so. Allah ka taimaka mana. Amma galibi ba ma iya yi sai mun tsufa. Daga mutum ya tsufa sai kama walaha, ko kuma mata daga mijinta ya mutu tana ta kaba, to sai da fara walaha. Eh, haka an maida mata kamar wata sunna, an dai mata mijinta ya mutu ba za ta fara walaha, ran da ta gama ta kaba ta gama walaha. Eh, wallahi lazima kamar da cikin wani farilla farilla ce tashi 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 je ki alwala ki walaha. Daga mijinta ya mutu to kin gama ta kaba, walaha ma yau ta kare, shikenan. Akwai riwayar Abi Huraira tana cewa al-Mustadrak, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuhafaz ala salati duha illa awwabin. Manzon Allah da kanshi yake cewa babu mutumin da yake kiyaye sallan walaha ya dinga yin ta kullun kullun kai sai mutumin da ya zamanto mutum ne mai komawa ga Allah. Inda ya zamanto zuciyarka a kore shi tana yawan komawa ga Allah, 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 to imaninka in ya kai wannan matakin shine zaka na iya kiyaye yin sallan walaha. Amma idan imaninka ruba-ruba ne, to zaka samu dama farillan ma da ya kake kana ganin kamar an matsa maka ne, ballantana wata sallah zaka ne ƙarfe 9 ƙarfe 10, asara kuma babban muke a bamayin sallan walahan nan. Akwai riwayar Abi Huraira da ke cikin Al-Hakim Nisaburi a cikin Mustadrak, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gidan aljanna ko ta ƙofa, aljanna akwai ta ƙofa ana ce mata babu duha, ƙofar masu sallatan walaha. Yadda ka san masu azumi suna da ƙofar Rayyan, to masu walaha suna da ƙofa ta musamman. Wannan ƙofa su ce in dai ka juri yin walaha har ka mutu ka koma ga Allah, to kana da ƙofa ta musamman da ire-irenka ne kaɗai za su shiga aljanna ta nan. Duk wani wanda ba naku ba, ba zai ma fara zuwa ballantana ya ce shiga, dan ba layinsa ba ne. Manzo Allah yake cewa fa idza kana yawmul qiyamati nada munadin, idan ranar kiyama tai aka tada kiyama, Allah zai sa wani mai shela yayi shela cewa ina bayina, ina waɗanda suke dawwama akan sallan walaha, hadha babukum. Allah sai ce wannan ce ƙofar ku, fadkhuluhu bi rahmatillah. Ku shiga ƙofar nan, ku shiga aljanna ta nan ƙofar dama ta ku ce da rahamar Allah, saboda kun yi abin da a duniya yake da tsada, yake da kima, Allah ya kalle shi ya muku rahama, ya ba ku aljanna albarkacinsa. Akwai ruwayar Abi Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatan walaha. In Annabi ya fara walaha zai yi ta yi kullun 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 kullun, har sai mu ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam walahan nan fa ya kama ta gadan gadan, ba zai dina ba. Yace wani lokaci kuma dan Annabi kada al'umma su ɗauka cewa wata sallah ce wajiba farilla dole, manzo Allah sai ya bari. Yace zai bari har sai mun ce manzo Allah ba zai zo ya sake yin ta ba ma, can kuma sai mu ga ya fara, zai yi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, har sai mun ce ba zai dina ba, kuma sai ya zo ya dina. Kamar yadda ka san dai azumin Sha'ban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, da haka manzo Allah yana yin walaha ƙwarai da gaske. Akwai ruwayar Abi Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man masha ila salatin maktuba huwa mutatahhir. Akwai da yake so je aikin hajji nan? Malam kana so? Okay, umra fa. Okay, ma kana so? Okay, na okay, ma kana so? Okay, kuma kuna so? Wala umra, aikin haji. Okay, ma kana so ka je umra? Akwai miliyan 1.5, miliyan 2.5. A yanzu muke faɗa. Babu ba? To yanzu na zaka je ka umra in Allah yarda. Ka ji wannan riwayar. Eh, zaka je aikin hajji, ka ji wannan riwayar. Manzo Allah yake cewa man masha ila salatin maktuba wa huwa mutatahhir. Duk mutumin da ya taso daga gida yayi alwalarsa cip cip, alwalarsa mai kyau, ya taho zuwa sallar farilla, asbahi ce, azhar ce, La'asar ce, magariba ne ko isha'i, kai alwala daga gida ka taho masallaci domin yin sallar farilla, kana lahu ka ajri hajjil muhrim. Manzo Allah ya ce za a baka lada kaman na wanda ya je aikin hajji, ya sanya ihrami, yake yin aikin hajji, yana labbaik Allahumma labbaik, yana kewaye harami, yana aikin hajji. Kai kana nan kana hanyar daga gidanka zuwa masallaci ana baka ladan aikin hajji. Manzo Allah yake cewa mun masha ila subhati duha, wanda ya tafiya ya tattaki domin ya zo yayi sallan walaha, kana lahu ka ajril mu'tamir, shi kuma yana da ladan kamar mutumin da ya umra ne. In kai walaha daga banɗaki kai alwala ka tafi ɗaki kai walaha, ko daga gida kai alwala ka zo masallaci kai walaha, ko daga tsakar gida kai alwala ka shiga ɗakin kai walaha, ko daga baranda ka shiga falo kai walaha, daga inda kai alwala domin sallan walaha zuwa inda za ka yi walahar, manzo Allah ya ce za a dinga tafiyar da kake ana baka ladan umara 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 har ka je ka tsaya ka fara sallan ne, kana ladan umara. Manzo Allah ya ce wa salatun ala ithri salatin, kai sallah a bayan wata sallah, kenan kai magariba ka kifta a masallaci sai kai isha'i kamar zaman mun nan, kai azhar kada ka fita sai kai la'asar, la lagwun bainahuma. Manzo Allah ya ce tsakanin wannan sallar zuwa wata sallah babu wargi, babu sabon Allah, babu duk abin da Allah ya hana, kitabun fi illiyin. Manzo Allah ya ce wannan sallar darajarta da kimanta a cikin al-illiyin, littafin Allah maɗaukaki, wa ma adraka ma illiyuna kitabun, a can Allah zai sa a rubuta sunanka. Allah ya sa a rubuta sunana yanzu. Kuma kuna so? To Allah ya rubuta sunan mu duka. Akwai riwayar Abi Muhammad al-Bahili shi ma a cikin al-Musnad al-Sahihain na Hakim, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fi masjidi jama'atin, dukkan mutumin da ya sallaci sallar asbahi a masallacin da ake yin jam'i, nan ana yin jam'i sallar asuba, ana yin azhar, ana asa, to sai ka zo nan masallacin sai aka yi sallar asbahi da kai, thumma thabata fihi hatta duha, ya zauna a masallacin bai fita ba har lokacin walaha yayi, thumma yusalli subhati duha, manzala ce sai ya sallaci nafilan walaha, kana lahu ka ajri hajjin aw mu'tamirin tamul lahu hajjatu wa umratuhu. Annabi ya ce idan kai za a rubuta maka ladan aikin hajji da ladan umara cikakkun lada, dan kar ma kai tsammanin mutum ya zuba miliyan 2.5 ya je aikin hajji, to ya za a baka lada irin nashi? Ya je umara ya zuba kusan miliyan 1 ko 800,000 ko dubu ɗari ya je umara, ya za a baka irin nashi? Eh, manzon Allah ne ya ce za a baka lada tammatin tammatin, ladan aikin hajji cikakke, ladan umara cikakke Allah zai baka. Ladan ayi hannun Allah yake ai. Balantana ka fasata na ka kashe kuɗin ka, mu an ba mu a nan. Me zai bata ma rai? Ka kashe miliyan 2 mun yi, mun zauna a nan mun yi sallah asbahi, mun zauna mun yi walaha, an ba mu lada irin naka. Me abin ɓacin rai? Ladan ai a hannun Allah yake ko? Yawwa, to Allah ya ba mu. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu sahabbai yaƙi. Da ya tura su, Abiru yake cewa sai suka samo ganima mai yawan gaske, mai yawa, wadda an yi ta labarin ganimar a garin Madina. Kai, ba a taɓa samun yaƙin da aka je aka samo ganima irin wannan ba. Kuma tafiyarsu da dawowansu ya matuƙar ba da mamaki, yadda ka san ba su tafi ba. Shaf shaf har sun je sun dawo. Sai wani mutum yake cewa ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, tun da muke a rayuwarmu daga jahiliya har yanzu ba mu taɓa ganin yaƙin da aka tafi manzon Allah aka yi saurin dawowa, daga tafiya zuwa dawowan shi an yi sauri irin wannan ba. Kuma a ɗan wannan takaitaccen lokacin aka samo ganima mai yawa irin wannan yaƙin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa shin bazan ba ku labarin, bazan labarta muku aikin da yafi wannan dawowa ta ku sauri ba? Bazan labarta muku ganima da tafi wannan ganimar yawa ba? Annabi yana so ya ce bazan gaya muku wani aikin da idan kuka yi shi dawo ladansa ya zama ya zo kanka, ka samu ladansa ya fi sauri akan zuwan waɗannan mayaƙan da yawansu. Ganimar da zaka samu na lada a wajen Allah ta fi ganimar da waɗannan mutane suka samu a filin yaƙin. Ba zan gaya muku ba? Sahabbai suka ce ya manzo Allah gaya mana. Manzo Allah sai ya ce mutumin da ya alwala a gidansa Sai ya kyautata alwalarsa mai kyau. Babu irin alwalan jikana yi kaɗan nan, yi alwala ya tsefe ya tsefe, yi alwala sai ya cuccuɗa mai kyau yayi. Sannan ya taso daga gidansa bai tsaya ko ina ba takanas ta Kano sai masallaci. Ya sallaci sallan asubahi a masallaci. Manzo Allah ya ce sannan ya samu waje ya zauna. Bayan ayi sallar asubahi duk mutane suna watsewa, shi kuma ya samu waje ya zauna. Manzo Allah ya ce to wannan ladan da yake samu idan ya zauna yayi sallan walaha a wannan wajen bai fita a masallaci ba sai da yayi walaha, manzo Allah ya ce ladan dawowar ladansa a kansa kenan, samun ladansa yafi sauri akan wannan dawowar taku. Yawan ladan da yake samu yafi yawa akan wannan ganimar da yanzu ta cika garin Madina da labarai, ladan da yake samu yafi wannan ganimar yawa. Ai kaga dai ba zai taɓa yiwuwa a ce an ji yaƙi an dawo a minti 30 40 awa ɗaya ba a samu irin wannan ganimar. To kai awa ɗaya zaka tara irin wannan kuɗin, irin wannan ganimar, kuma ganimar da babu ranar lalacewa ta, dan Allah madaukin sarki bai lalata ayyukan lada. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Duk wanda ya kyautata bautar sai wa Allah madaukin sarki ibada, Allah sarki bai lalata aikinsa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharra. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Daka in dai kai to Allah sarki zai baka ladanka cikakke, Allah ba zai tawaye maka komai na lada ba. Zai baka ladanka ne daidai kuma ya ninninka maka ma. Daka zaman ka a masallaci awa ɗaya, shi yasa wani malami ke ba da shawarar cewa a tarihin rayuwarka a samu koda so ɗaya kayan irin wannan ibadar, dan ya zama to a cikin littafinka ko da baka samu damar zuwa aikin hajji ba ne, ya zama sanadiyyan wannan an rubuta maka je aikin hajji. Ibn Hajar yake cewa amma fa idan muka ji irin wayannan hadisan, ba ana nufi idan ka zauna a masallaci kai sallan asbahi, ka zauna ƙarfe 8 kai wala haka fita, kana da kuɗin ka miliyan 30 40 ka matse su a aljihunka ka ce a kullum sai na aikin hajji me zan jinya maka? A'a, ladan aikin hajjin za baka, amma farin aikin hajji na kanka. Ladan kake samu amma farin na kanka. Kaman yaron da mamashi ta daga shi ne tace ya rasul ali hadha hajjun, ya ce na'am walaki ajrun, yana da aikin haji. Ibn Abbas ya ce idan ya girma wannan aikin hajjin da aka yi shi bai balaga ba, in bai samu daman da zai je aikin hajji ba to Allah zai karɓa masa wannan aikin hajjin da aka je shi a goye, Allah zai karɓa. Kun gane sanan? Amma in ya samu dama da saran da zai kuma zai je yayi, to kuma wajibi ne sai ya je yayi. Da haka Ibn Jarir Tabari yake cewa wayannan hadisan da muka karanta suna tabbatar mana cewa fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi walaha. Annabi ya ce ayi walaha. Manzala ya kwadaitar da ma irin ladin da zaka samu idan kana yin walaha. Har ma yake cewa a cikin musulunci zai wuya ka samu wata nafila da ta samu romo garaɓasa romo da irin wannan nafilar. An gina ma keken bene a aljanna. An gafarta ma zulbaka ko da ya kai kumfan teku yawa. Sannan an baka ladan aikin hajji, an baka ladan umara, ka kusanci Allah, sallan masu komawa zuwa ga Allah ne, amma kaza amma kaza. Yace sallah ce wadda tana da matuƙar falala a cikin musulunci, ya kata musulmi ya kiyaye ta, ya kula da ita. Sannan dukkan ruwayoyin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su, manzo Allah ya ba mu dama ne gwargwadon damanka da sararinka da yalwarka da abin da kake zaka iya sai ka ɗauka. Idan raka'a biyu zaka na iya ka riƙe biyun, babu damuwa. Hudu zaka iya kana wala hanka raka'a huɗu. Shida zaka iya kana yin shida. Idan ma zaka iya har 12 sai mu ce Allah madaukin sarki ya ƙara himma. Ka dinga yin 12 babu laifi, ka dinga yin 12 babu himma, ka ƙara himma. Da haka ana so da ya zama musulmi a rayuwarsa ya zama to akwai wani abin da yake wanda zai taimaka masa. Yanzu kaga wannan nafil da muke magana wa hannan za ta ma wani taimakon da wallahi azim sai ka je lahira zaka ga amfaninta. Na sha faɗa nan ruwayar Tirmizi, manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki idan aka tashi kiyama farkon abin da ake bawa hisabi shine sallarsa. Idan ta yi kyau Allah sai ya ka tafi aljanna. Idan ba ta yi kyau ba akwai ɗan matsaloli, Allah sai shi to a ɗauko nafila a cike gurbin inda farilla ta samu matsala. Kaga yanzu su alhankan nan sai a ɗauko a ciccike ma a ciccike ma, shikenan ka tafi aljanna clean. To idan kai na farillar taka dama jagwalci, matsaloli sun yi yawa a cikinta, kana nafila kana tunanin kasuwa, kana sallah kana tunanin kaza, farillar kana tunanin kaza, sallar dai ga ta nan kai ba san raka'a nawa ma kai ma tukunna ma baka ma sani ba ma baka sani ba, saboda tunani ya ma yawa. Kuma.
Kuma babu nafila ballantana a ɗauka a cikin ma gurbinta, to sai kaga abin ya taru ya maka yau a ranar kiyama. Farillar babu kyau, kuma babu nafilar da Allah madaukakin sarki zai cike ma gurbinta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai malaman da suke ganin cewa tun daga sahabbai, su kuma suna ganin cewa manzo Allah bai yin walaha. To za mu ji hujjojin su rana ita yau, sai mu ga waye ne yafi ƙarfin hujja, sai mu gina maganan mu akai. Yanzu dai ka ji hujjojin masu annabi na yi ko? To zaka ji hujjojin kuma da annabi ko baya yi, da hujjojin kar ma a yi, kar ma a yi ba ta cikin ma na filfilu, kar ma a yi. Insha Allah ta'ala sai kuma mu tsinduma cikin babin mu. Allah ya mana jagora. Wannan mai tambayar yana cewa akwai a wani kaulin, assalamu alaikum, a wani kaulin ana eh okay, to munasaba akan daura ne. A wani kaulin ana iya karanta sura da Fatiha a sallan azhar, la'asar, magriba da isha'i a dukkan raka'o'in su. Eh, na ma kawo oto malam, idan mutum zai yi wannan sallolin a raka'o'in ƙarshe na magriba da isha'i, shin bayyana karatu zai yi? Okay, to idan za ka yi sallar azhar raka'a huɗu gaba ɗaya, za ka karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, da azhar da la'asar da magriba da isha'i, kana da wannan damar, kana da wannan zaɓin sosai ma kuwa. Amma tsarin da ke wajen wa'annan raka'o'in shi za ka yi wa karatun. Yanzu kaga idan misali sallan azhar za ka wa Fatiha da sura raka'a hudun duka gaba ɗaya za ka yi su ne a surrance. Idan azhar za ka wa haka, la'asar za ka wa haka. Idan magariba ne za ka yi raka'a biyun fari Fatiha da sura a bayyane, raka'a ta ukun ƙarshe Fatiha da sura a surrance. Idan isha za ka wa wannan tsarin gaba ɗaya Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ka yi Fatiha da sura raka'a biyun nan a bayyane, raka'a biyun ƙarshe ka yi Fatiha da sura a surrance. Allah ya sa mun fahimta. Wallahu alam. Hukuncin wanda ya sallah ba da ra'ayin shi ba, ayaya ya yi sallah ba ra'ayin shi ba, sasha kai dole? O dole? Aka ce in bai ba sai an mai duka? O tirsa shasha aka ce sai yayi? La ikraha fi din. Babu tilasci a cikin addini. Wannan aya ta sauka ne kamar yadda Ibn Kathir ka cikin tafsirin sa, juzi na fari, cewa wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Yaransa kuma sun tafi fatauci ƙasar Sham, lokacin ana tafiya Sham, Syria fatauci. Sai ya ce idan yarana suka dawo, ko sun amince ko ba su amince ba, samari ne, ko sun yadda ko ba su yadda ba suka dawo sai sun shiga addinin musulunci. Da suka dawo sai baban ya musu dole tilas su shiga. Allah sai ya sauka da la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min ghayy. An bayyana shari'a ai a fili ga ta nan, bata ma ga ta nan a fili. Faman sha'a falyu'min man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya musulunta, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna atadna lizzai naran ahata bihim suradiquha ko da haka amma baka musulunta ba ko wutar jahannama tana jiran ka ai ko. Da haka Allah ya ishi ya wuta da ta ishi jikinka. Da haka idan aka sa ka dole abu aka tirsasa ka aka tilasta maka shi baka da ladan shi. Manzara cewa rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Al'umma ta an ɗauke musu alƙalami wajen rubuta lada ko zunubi akan abu guda uku. Al-khata'u kuskure, wan nisyan da mantuwa, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tirsasa ma. Ai sallah ba dan Allah kai ba. Yanzu kai dan wanda ya ce zai bige ka ne, ko kai dan wanda ya ce zai kashe ka ne, da haka ba dan Allah kai ba. Da haka wani sallar baka lana saboda tirsasa maka akai dole aka saka. Amma idan yanzu kuma dama kana sallar kana yi, sai ka ce kai ba a nan za ka yi ba can za ka yi, sai wani ya ce dole a nan za ka yi, dama lokacin sallar yayi, ya zai sa ka dole ka yi a nan, kuma dama ma dole za ka yi sallar fa. Yanzu ba wai ba ka yi aka ce ka yi dole ba ne, kana yin, to sai ka azani ya sallar ka, amma yi a nan dole aka saka. A yanzu wannan azahar ɗinka ta yi sosai ma kun kaje gaba sai ka sake ba. Malam, ka nuna mani da ake wankan tsarki a musulunci, janaba da juma'a. A shi janaba ne wankan tsarki, shi juma'a wankan tsafta ne. Eh, ya kamata mu gane wannan. Akwai wankan da ake domin tsafta, juma'a Idi tsafta ne. Wankan tsarki shine janaba, haila, nifasi, wannan wankan tsarki ne. To muna da wanka kala biyu a musulunci, akwai sifatul ijza, akwai sifatul kamal. Akwai sifa cikakkiya, akwai sifa takaitacciya. Somai takaitacciya duka sun tabbata, akwai hadisin Aisha da hadisin Ummu Salama. Idan kana so kai takaitacciyar sifa, idan ka samu janaba an ka shiga ban daki, sai kai tsarki, sai ka wanke duk inda kazanta ta taba a jikinka, shikenan. In ka yi wannan tsarkin ka wanke inda kazanta ta taba a jikinka, ya rage ma da za ka fara ruwan a jikinka. Ya rage ma. In ga dama ka daga bokatin sama, wani ya ma sai ready go, sai ka yi fa. Idan ka duba ko ina da ko ina babu lam'a, ko ina ruwa ya taba, shikenan. Imam An-Nawawi ya ce ba ma sai ka kurkura baki ka shaki hanci ba, sai ka je kai sallah. Yanzu ka ga idan kana da shaya, an ka buɗe sha ka jujjuya kawai shikenan ka fita. In ka fita shikenan ka je kai sallah, wankan ka yayi sosai. In kuna da swimming pool sai ka toshe hancinka kai tsindim sai ka fito sai ka je kai sallah. Eh, wanka yayi. Wannan sifatul ijza. Shi abin da ake buƙata dama a wankan janaba gaba ɗaya, kowane wankan addini ma, sharɗi guda biyu ne. Ma'u tahir, ta'mimul jasad. Ruwan da zaka yi wanka ya zama mai tsarki, shikenan. Ruwa ya ga mai jiki, kalas, wanka yayi. Wancan a cuɗa nan, a wanke nan, a fara wanke nan, a wanke can, wannan duka sunnoni ne. In kai ka samu lada, an baka yi ba wankan ka yayi. Sai sifatu kamal. Sifa ta kamala shine shi kuma wanda zaka kawo ruwa ka ajiye a gaban ka, ka wanke hannunka na hagu tukuna da fari. In ka wanke hannunka sai ka yi tsarki. In ka yi tsarki sai ka sa sabulu. A zamanin yanzu haka Ibn Baz ya ce. A zamanin da Annabi ƙasa yake taɓawa, sai ya wanke hannun shi da ƙasa. In ka wanke hannunka da ƙasa sai ka taɓa ruwan danshin sai ka sa a kanka. Ka taɓa ruwan danshin ka sa a kanka, ka taɓa danshin ka sa a kanka, sai ka ɗebi ruwan sai ka zuba a kanka sau uku. Idan ka zuba a kanka sau uku sai ka yi alwala cikakkiya ta sallah. A zamanin manzon sallallahu alaihi wasallam baya wanke kafa saboda bayan gidansu turbaya ne, ƙasa ne, zai in yana wankan ruwan zai ƙara dawowa, shi yasa yake bari ƙarshe sai ya wanke kafa. Amma yanzu sai ka wanke kafa tunda bayan gidanka tile ne, floor ne, sai ka wanke kafa da kawai. Idan kai alwala gaba ɗaya sai ka zo ka wanke gefen dama na jikinka, gefen hagu na jikinka, ko kuma ka wanke sama sannan ka wanke ƙasa, shikenan ka je kai sallarka. Wannan shine sifa ta kamala. Duk wanda kai wankan ka yayi, amma wanda ya sifa cikakkiya yana fin ka lada, saboda akwai abubuwan da yayi dukan sunnoni za a bashi ladan su wanda kai ba za a baka ba. Malaka gaya mana addu'an saduwa da iyali, Allahumma jannibna shaytan wa janniba shaytana ma razaqtana. Manzo Allah ya ce ka ce Allah ka nesanta mu daga shaytan, ka nesanta shaytan da abin da zaka azurta mu da shi. Manzo Allah ya ce fa in qaddara bainahuma waladun, idan a wannan mu'amalar Allah wani sarki ya kaddara an samu ɗa, lam yadurhu shaytan. Manzo Allah ya ce shaytan ba zai cutar da wannan yaron ba. Malamai sun yi ta tattaunawa game da me ake nufi da lam yadurhu shaytan. Shaytan ba zai cutar da shi ba. Da yawa zaka samu akwai mutumin da zai zamanto yana kiyaye addu'ar, amma kuma zai haihu ya kuma ya tana da masu. Ko za ya fuɗa kuma yaron yana da masu. To ina addu'ar? Manzo Allah ya ce shaytan ba zai cutar da shi ba, kuma ga yaron yana da masu ba. An gane? Wani zai haihu ɗa ga yaron ya zama tero. Yaron baya ji, baya da tarbiyya, bai da mutunci ko kaɗan. Yaro ƙarami amma ya fitini kowa da kowa a anguwa. Yaro ƙarami amma kaga bayi da kirki ko kaɗan. To kuma gashi baban yayi addu'a. To malamai sun yi tattaunawa da yawa game da me ake nufi da lam yadru shaytan ɗin. Malamai sun yi fassari kaman karo linisa'i faqat. Ibn Baz daga cikin tambayoyin da aka masa ya ba da istilahat na malamai kusan istilahat guda bakwai. Wasu malamai sun ce kaza, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, kowa da irin fatawarsa abin da ya bayar. To amma dai malamai suka ce abin da ake nufi shine Allah madaukin sarki zai kare yaron daga shedani, ba zai masa barna da illar da har za ta kai shi zuwa ga halaka ba. An gane sannan kuwa sabanin wadda ba a yi wannan addu'ar ba, to shi yana da free airtime a kansa kawai. Duk yadda shi ya ga dama zai jujjuya shi kawai, sai yadda ya ga dama da shi. Amma yaron ko da ya samu ya shi ya ci nasara akan shi ya saba Allah, zaka samu zai tuba. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun amanu ko taqaw ne. Innal ladina taqaw ba idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy thumma la yuqsirun. Da haka Allah sai kise ga ya ba su dama sun faɗa ku da wuri kuma sun tuba sun koma zuwa ga Allah. Da haka ya ce addu'ar da ake yi. Sannan akwai abubuwa da yawa adab gaskiya matuƙa. Akwai adab da ake so mutum mura'atul adab. Akwai adab da ake so mutum ya kiyaye wajen biyan buƙata da iyalinsa, kaman A cikin littafin Tuhfatul Arus, Tuhfatul Arus malamin ya kawo su sosai. Akwai abubuwa da ake so ka kiyaye kusan guda 15. Gayatu Muhammad Sa'id ta kawo a cikin Sirrin Nisa, sannan Jazairi ya kawo a cikin wani ɓangare kaɗan ne ma, amma ya kawo a cikin dai Minhaj. Da haka malamai suna ginda abubuwan da ya kamata a ce mutum. Akwai littafin Ayman al-Muzayyin, Ayman al-Muzayyin. Akwai Dr. Farid, shi ma ya rubuta littafi akan abin da ya shafi mu'amalat na aure. Akwai littafin Ma Yuhibbu Rijal min Nisa wa Ma Yuhibbu Nisa min Rijal. Sannan akwai Kaifa Taksibu Zawjatuka wa Kaifa Taksibina Zawjiki na Ayman Farid. Ayman al-Farid shi ma ya rubuta abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye wajen tara. Sannan akwai sabon littafi ma da wani malami dan Makka ya rubuta kwanan nan, a wannan aikin hajji ma aka yi lancin littafin, abin nan, Al-Muslimul Muyassir. Littafi ne hakan nan bai da girma sosai, kamar Shama'il ne yake. Al-Muslimul Muyassir ya tsara abubuwan rayuwar musulmi gaba ɗaya, maratib guda bakwai: sallarka, azuminka, ya kawo akwai fiqhul usra, ya kawo abin da ya shafi zamantakewa da iyali. To nan ma shi ma ya kawo abubuwan da suke tarwatsa family, yake tarwatsa gidaje. Ka samu yau ana ta bala'i, an haifi yara duk 'yan iska. Ya ce to akwai abubuwan da aka yi missing ne tun a baya baya baya. Wallahi wani laifin ba fa yaran mu ne ke matsala, iyayensa ne tun fara suka yi sakin layi. To sai yaron yazo yake koya musu karatu na layin da suka baro a baya. Da haka wayannan littafan karanta su yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, sukan taimaka wajen mutum ya gane. Sannan Amradul Lisan ma, mai Amradul Lisan shi ma a ƙarshen Amradul Lisan, shafi na kusan 970 da wani abu haka, shi ma ya kawo irin wayannan abubuwan da suke taimakawa wajen samun nagartaccen family idan ana kiyaye wasu abubuwa tun a matakin farko. To ba matsala, wata muka samu wata gaba ko da Shama'il, insha Allah ma buɗe karatu. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad. To baba.
Last week